Kuna sauraron Mahangarmu, shiri na musamman wanda ake tattauna matsaloli da suka shafi rayuwarmu. Kasance cikin waɗanda suke samun shirin nan nan take da an sake ta hanyar danna subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Malam Muhammad. Akwai wani magana da Larabawa ke yi, kamar yadda na faɗa, kai haƙuri dai da cewa ina yawan farawa da maganganun da mutane ke yi, saboda kamar yadda na faɗa, na ga amfanin mu fahimta daidai ne maganar ko ba daidai ba, da suke cewa wai bawa yakan kasance ‘yantacce idan har yana da wadatar zuci, ko kuma rayuwar shi bai ɗauke ta wata rayuwa mai tsanani bai, yana da sauƙin rayuwa. Sannan shi kuma ‘yantacce yakan zama bawa idan har ya kasance yana da kwaɗayi ko kuma ya ɗauki rayuwar irin mai buri sosai hakan nan. To ina so ka fayyace mana wannan maganan ne.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Wannan magana ne da mutane suke yi, kuma ya dace da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa alqana'atu kanzun la yafna, wato qana'a shine wadatan zuci. Ya ce alqana'a, ita wannan wadatan zucin, wato kaman tarin dukiya ne wanda baya karewa. Duk wanda yake da wannan wadata na zuciya, za ka ga ba abin da yake birge shi na
wa'ansu. Taska ne kenan.
Eh, ƙwarai. Abubuwan mutane baya birge shi, wato abin da Allah ya bashi ya ishe shi. Wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya ma wani sahabi, yake ce mai: "Izhad fi duniya yuhibbuka Allah", ka guji duniya, Allah zai so ka. "Wazhad fi ma inda nas yuhibbuka nas", ka guji abubuwan da mutane suke da, wato abubuwan hannunsu, kuɗaɗensu da dukiyoyinsu, sai su mutane su soka. Zaka ga wanda aka fi so wanda ba ruwansu da wani kayanka, su abin da Allah ya ba su sun gode. A Kur'ani ma Allah yake nuna wa'ansu, yake cewa zaka ga la yas'aluna nasa ilhafa, ko zaka ga wato sign in su ba sa tambayan mutane komai, ka gani? So abu ne wanda a addinance ana son mutanen da ba su damu da abubuwan wa'yansu ba, su rayuwansu kawai suke yi nasu, saboda duk abin da Allah ya ba su ya ishe su. Kuma wannan yana nuni ne kamar suna da godiyan Allah. To abin da yake cutar mu a rayuwa yanzu shine rashin godiyan Allah. Kowa yana so ya rayuwa babba, ya rayuwa wanda za a riƙa nunawa a social media. Za ka ga wanda suka fi samun followers su ne masu nuna kuɗaɗensu da motocinsu da gidajensu don su cuci zukatan mutane, har ka ga kai ma kana karkata, wato mutum yana karkata ya ga dama shi ma ya sami irin wannan. Bayan fahimtar musulmi shine da abin da Allah ya bani shine daidai, wanda ya hana ni kuma ya ga dama ne. Saboda haka simplicity, wato sauƙin rayuwa, shine abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mumini.
Na'am, to tunda mun yi magana kan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mumini kenan, to ina so ka ƙara bayani kan wannan hadisin da ya magana kan cewa idan har kana so ka samu irin wannan wadatar zucin ko kuma sauƙin rayuwa, ka hangi ko kuma ka kalli waɗanda suke ƙasa da kai. In kuma kana so ka ƙara bauta da ibada, sai ka kalli waɗanda suke sama da kai wajen bautan.
Shi tsarin rayuwa mai kyau, kamar yadda Annabi yake koya mana kullum, shine in za ka rinka la'akari da abubuwan da kake da, wa in ta'uddu ni'matallah la tuhsuha, in za ku rinka kilga abubuwan da ni'imomin da Allah ya muku, ba za ku iya kilga su ba. So in mutum zai yi la'akari da wannan, ya gane cewa ya fafi wasu, kana da ido, kana da baki, kana da hanci, wa'yansu ba su da shi, wa'yansu hancinsu sai an sa musu wani abu za su iya lumfashi, wa'yansu bakinsu sai a hankali, suna da mouth ulcer, wani kansa ya kama shi, wani baya iya tafiya, wani baya iya gudu. Wani abu da wani Balarabe ya ce, wato asihatu tajun fauqa ra'sul asiha la yaraha illa marid, wato ƙoshin lafiya kamar wata hulan girma ne da mutum yake sawa, mai lafiya yake sawa a kan shi, ba wanda yake gani sai wanda baya da lafiya. Kai ka zo ka wuce mara kafa da gudu, shi yana baka ma yi tunani ba, yana kan wheelchair ko yana dogarawa da sanda, shi yana ta kallon kafafunka ne, yana kai wancan yana hutawa, yana jin daɗi, kai baka ma taɓa gode wa Allah ba kafan da ya baka. So Annabi sallallahu alaihi wasallam yana so ya nuna ma ne ka riƙa duba na ƙasa da kai, sai ka gode wa Allah, ka daina kallon wa'anda suke saman ka. Kullum ka rinka la'akari da wa'anda ka fi, kafi dubu, in dubu suka fi ka, kafi dubu. Saboda haka shine wannan ma duk wani formula ne, wato hanyoyi ne na ƙarfafa wa zuciyanka ta samu wannan kwanciyar hankali da duk abin da Allah ya bata. Saboda duk wanda suke hangen abubuwan da wa'yansu suke da, yanzu za ka ga ko a family sai ka ga an fi son wai masu kuɗi. Ba a la'akari da masu kuɗin nan suna da matsaloli marasa irin wanda kai in aka ɗora ma sai a hankali. Ba sa bacci kila da daddare, suna da ɗa kila yana shaye-shaye, da za a nuna maka matsalansu ba za ka ma iya fahimta ba. To amma kai sai kawai kai la'akari da kuɗinsu shi yake birge ka, kai baka ganin ga wani can ba abin da ya shafe shi a rayuwan shi. Zai tashi da safe ya sha koko da ƙosai, zai ji daɗin shi, kuma in rana ta yi ka ga yayi bacci, zai je aikin shi ya dawo, matan shi ta gode mai. Ka gane, ita ma ta fahimci kila rayuwan da yake da. So duk wanda yake da mutane zagaye da shi wanda sun fahimci rayuwa mai sauƙi ita ce rayuwa, kuma duk sun tafi a haka, ba wanda ya fi shi jin daɗi a duniya. Ya fi wannan mutumin da shi kuma duka wa'anda suke zagaye da shi saboda wannan kuɗin ne, rayuwa mai tsada. To shi kuma ya fi samun matsaloli, saboda an ce duk inda kuɗi ya je nan matsala take. Kuma a ƙarshen rayuwa kathratul mal tulul hisab, yawan kuɗi dogon hisabi, in ji Sayyidina Ali. Saboda haka mutum ya gane cewa in zai yi kuɗi, kuɗin ya zama yana da amfani, ya yi amfani da shi ta hanyar shiga aljanna. Ba kuma in baka da kuɗi ka yi rayuwa mai sauƙi, ka kwantar da hankalinka, ka gane wancan kuɗin ma wato kula da su ya ishe ka hawan jini.
Ai kaga wannan magana da kai sai ya tuna min da labarin da ɗaya daga cikin malamanmu ya bayar, yake bani, ko da yake ba ni kaɗai bane, tare da wasu ɗalibai ne. Yake cewa akwai wani mai dukiya, kullum sai ya gagara bacci. In ya fito kuma ya ɗan leƙo ta taga ko kuma ɗan balcony hakan nan, baranda na gidan shi, sai ya hangi mai gadin shi, wai fa gashi nan gadi yake, amma fa baccin shi ba yake, yana sharan bacci. To shi ba wai rashin aikin bane ma damuwan shi, rashin aikin da yake yi na gadin ba shi ne matsalar ba. Matsalar shi ne ya aka yi shi bai da kuɗi, amma gashi na yana bacci hankali kwanci, har da mai shari ma watakila, amma shi gashi da kuɗin amma ya gagara bacci. Shine wai sai ya ba ma mai gadin ko 100,000 ne ko nawa ne, mai gadin nan kwanan shi 3 ya gagara bacci, kullum yana ƙirga kuɗin.
Ka gani, to wannan ya nuna ma kenan da ya samu kuɗi sai bacci ya tafi. Ka gani, so kuɗi ba shi bane ba rayuwa. Kowa Allah, muna yawan faɗan ayan nan a cikin maganganunmu, Allah da yake cewa kan mutum ya manta da rabon shi na duniya. Wato kai ma ka nemi abinci, abin sha da sauransu, amma kar ka je ka dukufa kana ɓata lokacinka, kana wato kai gaba ɗaya rayuwanka ya ka dukufa ne akan kawai ka nemi kuɗi. Wanda ya haka shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya sa duniya gaba ita kadai, Allah sai ya farraka mai al'amurorin shi. Kaga komai ya ƙi daidaita, wancan ya ci kuɗinka, wancan ya ƙi dawowa, wannan ya rabu, wannan ya ƙaru, wancan. To shine sai kuma ya sa maka faƙar, wato tsoron talauci, ko talaucin da kake tsoro, sai Allah ya sama baina ainai, gaban idanka, baina yadaik, gaban gashi nan kaman kana tunkaran shi. To kaga kenan kwanciyar hankali dole ne a same ta in mutum ya gane cewa wato rayuwa mai sauƙi ita ce rayuwa, baya da matsala. Kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha take gaya mana Annabi baya ma cin abinci kala-kala, yana cin abinci mai inganta rayuwa ko mai inganta lafiya, kamar yana son cabbage, yana cin wato watermelon da cucumber ko kankana kenan da cucumber, yana cin dabino, yana shan madara, wata sa'in yana cin nama in ya samu. Amma Aisha radiyallahu anha ta ce Rasulullah lam yashba min at-ta'am, bai taba koshi wai ya ci abinci har ya ce ya koshi ya ta gyatsa. Baya cika cikin shi, baya da gida wanda kowa in ya ga gidan zai ce kai wannan gidan wane ne.
Simple life, rayuwa mai sauƙi. Baya sa kaya mai ƙyalli, ka gane? Baya ƙuntata wa kanshi kan abubuwan da zai yi na rayuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan zama da mutane ya sa su ji kaman su 'yan uwan shi ne, saboda yanda yake da wato sauƙin magana da sauƙin mu'amala, ka gane? Ka san wa'yansu in ka zauna da su sai ka ga kai, wannan dai sun kuɗin su ya wuce naka, misali labarin ku ba ɗaya ba. Amma Annabi sai ya magana da kowa. In ya je wajen masu kiwo sai ya magana da su kan dabbobinsu, in ya je wurin masu kuɗi sai ya magana da su kan jarinsu, in ya je wurin masu kasuwanci sai ya tambaye su ya kuɗin kaza misali. Don wato mutum ne makowa, yana yawo akan dabba. In mutane suka zo sai ya ce su hau dabban tare da shi, in sun kiya sai ya ce to ka same ni a gaba inda za mu haɗu, saboda kar a gani ina tafiya akan dabba kana ƙasa. In ya zo waje baya ba a tashin mishi, sai ya ce a mashi waje ya zo na tare da mutane. In ya haɗu da in mutum ya kira shi baya juyawa da wuya, sai ya juya gaba ɗayan shi ya bashi duka jikin shi. In yana magana baya katsa mutum, ka gane? Sai mutum ya gama magana sannan sai Annabi ya yi magana tare da shi, shi ma ya saurare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tafiya wata sa'i tare da yara, ka gane? In an kawo abinci baya yawan magana kan abincin. In ya mishi daɗi zai ci, in bai mishi daɗi ba zai bari, ba zai ci kai wannan abincin yayi kaza ba, ka gane Zaradin? Annabi sallallahu alaihi wasallam wato ya taɓa zuwa, ya taɓa shiga wajen wa'yansu mutane, sai wani mutum da ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya girgiza, ya ji labarin shi ne, ka gane? Ya girgiza shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mashi wani abu, ya ce mai hauna alaik, ka damu, ka saki jikinka, ko lastu bi malikan ana, ni ba sarki bane, inama ana min Quraish, ni kawai daga wani Quraish ne. Ya ce in fact cewa inama ana ibni imra'atin ta'kula alqadid, ni na zo ne daga wata mace wanda take cin wato biredi busasshe ko nama ne busasshe ake cewa qadid. Wato yana nuna mai dai ni ma kawai ni ma an haife ni kaman ka, kar ka ji wani damuwa, ka gane? Annabi yana hudda da kowa, mutum sai ya ji kaman Annabi ya maida shi wani aboki, ka gane? Bai taba nuna wani ya fi shi wani abu, duk da Annabi ya fi kowa, ka gane? In ka zauna da shi zaka ji yana ƙara maka wato daɗin rayuwanka, da wanda har Abubakar radiyallahu anhu yake cewa in na tafi sai in ji ina so in dawo wajenka, in ina tare da kai sai in ji ma ina missing ɗinka duk da gani gani ga ka. So abubuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya mana kuɗi baya burge Annabi, yana ganin kawai kuɗi wata hanya ce ta shiga aljanna, baya aje kuɗaɗe. Ko ɗiyan shi a Fatima radiyallahu anha ta ce yana ba da kuɗi kamar iska na kaɗawa, ka gani? To mu ne muke mai da rayuwa abin dole, sai an yi kaza, in ba kaza ba kaza, in ba a yi kaza ba ba a samu kaza ba, sai mutum ya ta jin rayuwan shi ba daɗi. Kuma yawanci kana kallon rayuwan wasu ne sai kaga kaman kai kana da naƙas, kana da naƙasu saboda baka kamo su ba. Shine hadisin da kake magana wanda Annabi ya ce to kar ka kalli na sama da kai, ka kalli na ƙasa da kai, sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya wannan ɗabi'u da ka kawo na manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa tabbas maganar da Allah ya yi kan cewa shi Annabi a matsayin misali ne a gare mu, mu ɗauki irin wannan ɗabi'u, yana nuna mana cewa mu ma haka ya kamata mu kasance. To amma a yau kamar yadda muke gani, duk da cewa akwai matsalan tsaro da kuma irin yadda baka san mugu ba da sauransu, sai ka ga yadda muke mu'amalantan waɗanda suke aiki a ƙarƙashinmu ko kuma suke ɗan mana wani aiki, sai ka ga alaƙar kamar irin wani ubangida da wani ƙasƙantaccen bawa, wanda hatta magana ma wani lokaci sai ka ga ana wani ɗaɗɗaura fuska, ana wani ciccin fuska in za a yi magana, sannan hannu ma ba a ba ma mutum, wanda mun san cewa in ka ba da hannun nan watakila zunubanka ne kake kankarewa. To amma ba irin haka. To irin wannan duk Annabi sallallahu alaihi wasallam wato a maganar da kai ya kankara waɗannan, ya ce wannan ba daidai ba kenan.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana cewa mutum ma in ya je wurin mutanen shi ya zama shi ma kaman su. Annabi sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha ta ce ya kasance yana cikin al'amurorinmu, Yana tare da mu in muna kaza, kaman aikin gida yana tare da mu ana yi da shi. In ana yin wani abu ne na abinci ana tare da shi zai yi. In kayan shi ya ɓaci zai gyara da kanshi. Ko Annabi yana kan abin hawan shi sai bulalan shi ya faɗi. Wani sahabi zai ɗauko, ya ce, "A'a, bana so." Ya sauko ya ɗauka ya koma, ya ce, "Wannan kamar ina nuna na fi ka ne." Da takalmin shi ya tsinke, Bara bin Azib ya ce, "Zan gyara mishi." Ya ce, "A'a, bari in gyara abuna, bana son fifiko." Annabi yana nuna mana in kana saman wani kar ba sai ka faɗa ba. Shi babba in ya zama babba shi kenan kawai. Kaga in iyayenmu suna koya mana, wato in ana da wanda yake aiki a gida a girmama shi, a karrama shi, ka a kaskantar da shi, a ɗago shi. Shi ma wata rana in Allah ya ɗaukaka shi, kaga sai ya yi wa wanda yake ƙarƙashin shi mutunci. Amma in kana nuna wai kai masu aikin ka ba a iya maka magana, iyalinka in ka shigo wai ba a samun ka a wato sauƙin mu'amala yana nuna sauƙin rayuwa ne. In ba iya mu'amalantan ka da kyau, matanka ma wai tana shakkanta ma wa'insu maganganu, ko yaranka ba sa iya zama tare da kai, to ya nuna mu'amalanka da su ba mai sauƙi ba ne. Kuma in aka duba sai a ga rayuwar ma sai a hankali, tana ɗaukan ka tana kwaɗa ka da ƙasa. To mutum ya gyara rayuwan shi, komin ka ya zama sahal. Wato wani suna ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku sa wa yaran ku suna Sahal, wato sauƙi. Har a suna kaga ana so a sa wa yara sunan saboda wai su akhlaq ɗinsu, wato ɗabi'unsu ya dace da sunan, su su zama mutane masu sauƙi. Wata rana matan Yazid ta haɗu da matan Sayyidina Umar. Lokacin Sayyidina Umar ya rasu radiyallahu an, Yazid shine yake mulki. Sai matan Yazid sai ta ce wa matan Sayyidina Umar, "Khairu ta'amu tharid wa khairu libasu jadid wa khairu rajulu Yazid." Ka gani, wato abincin da ya fi kowane shine tharid, wato nama da a haɗa shi da biredi da soup. Wani abinci ne da suke ci lokacinsu, shine abincin mai kuɗi. Sai ta ce kuma kayan da ya fi shine sabo, sabon kaya. Sai ta ce kuma cikin mutane wanda ya fi shine Yazid. Kaga kamar tana ganin kila matan Sayyidina Umar yanzu ba Umar. Sai ta ce, "Khairu ta'amu ma hadar." Matan Sayyidina Umar ta ce, "Khairu ta'amu ma hadar wa khairu libasu ma satar wa khairu rijal wa rajul ba'da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa Abubakar Umar." Kaga ita ma ta yi rhyming, wato hadar, satar, Umar. Ta ce kayan da ya fi shi, abincin da ya fi shine abin da aka samu wanda yake available. Ta ce kuma kayan da ya fi shine wanda yake suturta jiki. Ta ce sannan kuma wanda ya fi bayan Annabi cikin mutum da Abubakar sai Umar. Kaga ta gama da ita, amma me ta nuna, ta koya mata ne cewa simplicity shine. Amma an zo wurin ma haɗuwa, Umar ya fi Yazid, Allah ya da su dukansu. Amma kaga kenan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka faɗa, yana shigowa gida ya tambaya akwai abinci, an ce babu sai ya fita, an ce akwai sai a kawo abin da akwai sai ya ci. In kuma baya ci, baya comment, sai ya tafi, baya cewa gishiri ya yi yawa ko ya ƙone. Kawai in ba zai iya ci ba zai ci ba, shi kenan.
To Malam Muhammad, yana kasancewa akwai waɗansu kalamai masu ƙarfi wanda zaka ga irin idan an faɗe su nan take suke shiga ƙwaƙwalwa, kuma na san ka akwai waɗannan kalaman da watakila ka haddace na malamai na magabata. To ko za ka kawo mana ya kasance da shi muka rufe maganar mu yau?
A cikin maganganu akwai wani sha'ir da nake so kan wanda ya magana akan wannan abin da muke wannan tattaunawa a kai. Wani mawaƙin Laraba a lokacin da yake cewa, "Wa kun radiyan la taskhatanna li shiddatin," ko ka zamanto mai wadata zuci, kar ka riƙa fushi da wahala, kamar Allah yana gwada ka da abubuwan rayuwa. Sai yake cewa, "Ka shauku," kaman ƙaya, "la yu'ti rahiqu walal inab," ko walal inab, kaman ƙaya ai ba a samun nectar, kaman wannan zaƙin da fulawa ke fure ke fiddawa har wato zuma su zo su wannan su pollination da sauransu. So shine yake cewa baya fiddo shi Ƙaya baya fidda irin wannan, kuma baya fidda inabi. Ka gane, matsala ce kawai. Sai ya ce idhal mar'u lam yarda bima rabbuhu wahab, ko idan mutum baya da godiyan da abin da Allah ya bashi, sai ya ce falan yughnihi malun wa in zada ma kasab. To duk kuɗi ba zai ishe shi ba, ko da abin da yake samu na kamar salary ko kasuwanci ya ƙaru, ba zai ishe shi ba. So kaga kenan ba ƙana'a.
Jazakumullahu khairan. Kaga waɗannan maganganu da kai gaskiya sun ƙara tabbatar mana cewa wato rayuwa kada ka ɗauke ta wani kai kafi kowa, tunda duk mun san cewa daga ƙasa aka halicce mu, sannan kuma ƙasan nan za mu koma. Saboda haka Allah maɗaukin sarki ya saka maka da mafificin alheri, sannan kuma ya samu amfana daga abin da muka saurara, ya kuma haɗa ma aljanna ranar gobe kiyama. Da wannan muke ce assalamu alaikum, sai Allah ya sake haɗa mu a karo na gaba.